Alaikum. Amin. Yanzu dai abu uku, sako uku zan gaya muku. Na farko, zan muku addu'a. Wannan musifa Allah ya yi muku. Allah Ta'ala ya gyara halaye, ya gyara ɗabi'u, ya kuma sa musifar da aka faɗa Allah ya fitar da ku daga ciki. Abu na biyu, gaskiya ba a nan na so in gan ku ba. A kasuwa na so in gan ku, a makaranta na so in gan ku, a daidaita sahu na so in gan ku, a cikin motoci na so in gan ku, angwaye na so in gan ku da amaransu, 'yan kasuwa na so in gan ku suna kasuwanci, a wurin sana'a na so in gan ku. Ban so in gan ku a nan ba gaskiya. Ban so in gan ku a nan ba. Abu na uku, kuma na yi farin ciki da gan ku a nan. Saboda duk mara kirki, mara ji, wanda bai ji magana iyaye ba, duk wanda yake ji magana iyaye ba zai samu kansa nan. Duk wanda zai ji maganar malamai, ana ta huɗu ba, ina masoya Annabi, ku zo ku bi halayensa, ku zo ku bi ɗabi'arsa. Ya ce mutum ya ɗauki gatari ya je ya saro itace ya zo gefen hanya ya siyar, ya fi ya je ya roƙo. Kar ku sha abin maye, kar ku sha abin da bai kamata ba, kar ku yi faɗa, kar ku yi sare-sare, kar ku kiyaye kaza, ku mutunta iyaye, ku ke maƙota maƙotanku, ku bi jama'a, ku bi shawara, ku girmama na sama, ku tausaya wa ƙannanku, ku nisanta jina ne da dukiya da kaza da kaza. To kaga duk wanda ya faɗa nan ai ya taɓa wani abu ne na haƙƙin Allah ko na haƙƙin iyayensa ko na haƙƙin maƙota, ko an ɗan samu dai ɗan kuskure ko. To wannan afuwar farko da za ku nema ta Allah, anuwar farko da za ku nema ta Allah. Amma mutumin da ya shiga haƙƙin jama'a, ko ya ba daidai ba, ko ya ni'imar ƙwaƙwalwar nan da ni'imar da Allah ya baka, la'allakum ta'qilun, liqaumin yatafakkaru, liulil albab, liulil nuha, da tunaninka da lissafinka da rayuwanka duk tana buƙatar ka lissafa ta, ka kyautata ta. Saboda haka na farko ku nemi gafara Allah, ku nemi yafiyar Allah, ku nuna wa Allah kun yi nadama, kuma insha Allah in kuka samu dama kuka fita ba za a sake kama ku a cikin wannan ba. Na biyu, ku nemi afuwar iyayenku, domin wanda ya sa babarsa kuka sai ya yi kuka, wanda ya sa babansa baƙin ciki sai ya yi baƙin ciki, wanda ya ƙi bin magana iyayensa yana jawo musu magana, yana musu ba daidai ba, ko da ransu ko ba ransu sai ya ga ba daidai ba. Wanda iyayensu suke da rai, in Allah ya sa kun fita, kowa ya je samu babarsa ya nemi afuwarta, ya nemi gafararta, kuma ya mata alkawari zai yi daidai ba. Wanda kuma iyayensa suka rasu, ya ta musu addu'a, ya ta nema musu afuwan Allah, shi ma ta nan sai Allah ya masa afuwa. Sannan na uku, ku nemi gafarar mutanen da kuka shiga haƙƙinsu. Wani ya taɓa buge wani, wani ya taɓa abin nan ɗin wani. To wannan abin yana buƙatar ku nemi gafarar jama'a, ku kiyaye. Wancan lokacin mun je nan inda aka tara wasu matasa su 70 ne ko da nawa ne, waɗanda suka aje makamai, suka ce sun daina shan ƙwaya, sun daina kaza, suna son a karɓe su. Kuma ina ga mun haɗu da, ina jin da ku da 'yan sanda da kwamishina na information, aka je aka yi lacca. A nan muka je aka yi musu lacca, kuma an babba su jari. An hamma ne hamma na shawarci gwamna cewa cikin waɗanda za a wa aure gaba, waɗanda ga sana'a su ta tsaya, su nemo amare. Su nemo amare mu sha shagalin biki. To saboda haka ina fa insha Allahu ina muku addu'a a yi amfani da wannan damar da Allah, a yawaita istighfari, a yawaita sallah, a yi ɗabi'u masu kyau. Waɗannan ne za su ba da shaida a kanku, mu ko mu amfani da wannan shaidar mu nemo muku afuwa, a shigar da ku cikin jama'a. Amma idan suka ce zuwan ku nan ma ba wani canji da suka gani, ba su ga wani ɗabi'a ku ta canza, ba su ga alamar nadama a fuskan kowa idan ku ba, kawai iya magana ce taku kawai. Kawai iya magana kuka yi mana, kawai da dabara kuka yi mana. To kun ga gaskiya in suka ba da shaida cewa wannan abin da suka yi na danƙo ku da suka yi, suka yi muku gata, ai masoyanku ne. Wanda duk zai je ya ga kana ka ku ɗauka wannan hukumar ƙiyayya ku take. Duk nan kowa addu'a yake muku. Ko yanzu da muka yi sallah an yi addu'a. Mun gani wanda ya ga kana ba daidai ba ya je kamo ka, ai ya raba ka da ba daidan ba ne. Kaga saboda haka ita ma wannan hukuma ku gode mata bisa wannan jajarumin aiki da take yi. Saboda haka yanzu Sai za mu je rahoton da za su bayar a kanku, wanda suka gaya mana cewa sun ga nagarta da alamar gyaruwa da alamar nadama tare da su. To ta nan ne mu kuma za mu shigo mu ce to da wane da wane da wane da wane a cire su. Insha Allah ta'ala. To wurare daban-daban ne. Eh. To shikenan. Bari in fito sai na muku addu'a. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. A zo a ɗaura aure. In gan ku tare da iyayenku kuna sa musu farin ciki. To amma kuma na faɗa na ce kuma na yi farin cikin ganin kuɗin kuma. Domin dan ƙokun da aka yi kuma an muku gata. Wataƙila wani da ba da an danƙe shi ba da yanzu ya je ya aikata wani laifin da ya fi wanda yake a nan. To kun ga dan Allah, dan girman Allah, dan soyayya ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi nadama, ku yi kuskuren da kuka yi. Waɗannan su za su ba da shaida a kanku. Idan suka ba da shaida a kanku muka ga alama, a ba kowa ne ya nadama ba, in kai kayi wani bai ba. Wanda suka gaya mana cewa sun ga alamar nadama tare da shi, kuma sun ga shigowarsa nan, tunda ai a cikin ku nan ɗin ma ba za ku rasa jami'insu ba. Wanda yana lura da ku, za ku ga kamar shi ma mai laifi ne, amma an saka shi cikin ku dan ya ga me kuke yi, me kuke faɗa. In wani aka ji shi yana cewa wallahi sai na fita na rama, wallahi ni wannan ma ai kos ne, zan fita in ci gaba. To duk an rubuta rahoto, kawai baka shina ba an gama bayani a kanka, sai kaga ka ki fitowa. Ka tambayi dalili ka rasa, saboda an gama bayani a kanka. To muna ga insha Allahu idan kuka nuna hali mai kyau, kuka nuna nadama, kuka nuna kun gyarun, an sa ku cikin al'umma, ba za a samu abin da aka yi a baya ba. To insha Allah mu kuma nan za mu shiga mu fita, mu shiga mu shigo, mu tabbatar da cewa wasu daga cikin ku sun fita waɗanda suka yi nadama. Saboda haka Allah ya muku albarka, Allah ya shirya da mu da ku. Allah ya shirya da mu. Assalamu alaikum. San. Allah muna roƙonka ka shiryar da mu, ka shiryar da matasanmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da matasanmu. Waɗanda suka faɗa wani abu bisa tsautsayi, Allah ya fitar da su. Wanda suka faɗa bisa ganganci, Allah ya sa su yi nadama su gane. Wanda suka faɗa bisa haƙƙin wasu ko haƙƙin iyaye ko haƙƙin jama'a ko rashin tarbiyya ko rashin sana'a ko rashin aikin yi, Allah ka shiri matasanmu gaba ɗaya, cika zukatansu da imani, ka raba su da waɗannan ɗabi'u munana. Allah ka shiryar da su. Allah ya sa wata rana sai ka zo za ka wuce a jib ɗinka mu gaisa, ka mutafa, ka ɗauko amaryarka za ku je Shoprite ku siyayya, ku ce ga malam nan mu gaisa. Sati mai zuwa ko za ka zo karatu Ansarus Sunna. Allahu akbar. Salamu alaikum.
Islamiyya malamai suna ɗan zuwa kowane rana kuma muna musu counseling da treatment, kuma akwai wurin sana'a da muka so mu fara yanzu kwanan nan, da ɗinki da su kwamfuta wanda suka koya musu kenan. Kuma in mutum ya samu, sai mu tabbatar cewa ya koma makaranta ko kuma a ɗaura shi a wani sana'a. Haɗe da iyayensu, mu yi magana da iyayensu. Kuma in wani ya samu matsala wataƙila da iyaye, sai mu ƙoƙari mu haɗa mu musu magana so that su fahimci juna, don wataƙila dalilin ne ya sa mutum ya fara shaye-shaye. In kuma wani dama ya yi fushi da iyayensa don an kawo shi dole, suna tunanin, sai mu nuna mishi cewa a'a, kyautatawa ne kuma taimako ne. Daga baya sai ka ga sun fahimci maganar, sai kuma a haɗa su da iyayensu. Abin da muke kenan a nan. Kuma muna zuwa muna faɗakarwa a makarantu da wurare Kamar da muka je yanzu muka taho.
akan illar abubuwan. Yayi.
Wurin muka je.
Yayi, yayi, yayi. To masha Allah. To ya aiki? Alhamdulillah. Me aka rubuta a nan? Wannan magana ta yi. To sannunku, kuna lafiya? Ya aiki, ya fama? Ni duk na san ku, amma na san ku ba ku san ni ba. Wanda ya sani ya ɗaga hannu. A ashe duk mutane na ne ma. Wannan duk mutane na ne ai. Ha? To yanzu ya za a yi? Addu'a zan muku ko shawara zan ba ku ko nasiha zan muku? To bari in fara da addu'ar. Allah muna roƙonsa bi asma'ihil husna wa sifatihil ula Dan ƙaunarsa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, dan ƙaunar da muke masa da ƙaunar da Allah yake masa. Allah ya kyautata halayenmu, ya kyautata ɗabi'unmu, ya kyautata nagartanmu, ya sa wannan tsari da aka fito da shi ya mana amfani duniya da lahira. Na biyu, shawara ce ga dukkaninku. Ba a nan ya kamata a ce kuna nan ba, kamata a ce kuna university yanzu, wasu graduation, wasu gama, wasu sun riƙe makamai, wasu suna kasuwa, wasu sun tafi China yo oda, wasu sun tafi Turkiya siyo kaya, wasu sun tafi kaza. Amma wannan ɗan technical mistake ɗin da aka samu shine dalilin da yasa aka zo a gyara shi a nan. Kun ga kenan da masu koyar da ku da wanda suka kawo ku da ku kanku da ku kawo kanku, duka ya nuna cewa kowa yana son gyara. Kuma jaraba tana iya faɗa mutum ta inda baya zato. So da haka, dan Allah ku yi amfani da wannan damar ku nuna wa duniya cewa kun gane. Dan matsalar da ta ganewa ce. Ku nuna duniya kun gane, ku nuna al'umma kun gane, ku nuna cewa wannan dama da kuka samu ta muku amfani, kuma kuma ku zama jakadu da za ku je ku wayar da kan wasu akan irin jarabawa da Allah yake mana. Kowa da irin nau'in jarabawa. Kar ku ɗauka wannan ko ba a son ku ne ko kuma wata ko wasu mutane ne daban. Daraja ce, ƙima ce a ware ka a ce ka zo ka koyi wata ɗabi'a ko ka koyi wani hali ko wani abu da baka gane ba a ganar da kai. Ai matsalar duk ta ganewa ce. Na gane kaza yana da kyau, na gane kaza ba shi da kyau. Na gane abin da ya kamata ya yi, na gane abin da bai kamata ya yi ba. Duk in baka gane rayuwa ba, to mutum ko a kuɗi yake nema, ko kasuwanci yake, ko siyasa yake, ko malanta yake yi, ko aikin gwamnati yake, in bai gane rayuwa ba zai je ya faɗa cikin hatsari. Saboda haka kuma nasiha ta gare ku shine duk abin da aka tsara a nan gurin, da Allah ku bi tsarin. Ku bi tsarin, ku wa iyayenku da danginku godiya da suka sa hannu, ku ga wa wannan hukuma godiya, kuma kuma ku yi wa kanku godiya. Na san wannan zaman da kuka yi a nan hakata ya sa zumunci a tsakaninku, ya sa fahimtar juna a tsakaninku. Wataƙila in an fita wani Allah ya ɗaukaka shi a cikinku ya bashi wata dama, to kaga zai ce akwai abokan da muka yi class da su a wannan makarantar, mun class ɗaya da su, to Allah ya bani dama yanzu ni ma bari in jawo su su zo su amfana da wannan dama. Wataƙila daga nan sai zumunta ta ƙulla tsakaninku. Wani ma sai ba wani ƙanwarsa mu je mu ɗaura aure. Ko? Wani kuma daga nan Allah ya sa ya sama ya samo kuɗi sai ya ce akwai wasu friends ɗina waɗanda mun taɓa zama da su akan wata matsala da muka samu, saboda haka bari in jawo su ma su amfana da wannan. Kuma mu ma mu je mu buɗe ƙungiya da za mu dinga yi wa mutane shawara da nasiha. Tun daga nan ma ya kamata ku yi drafting ɗin ƙungiyar da ya kamata in an yaye ku, ku je ku buɗe ta, ku zama ambassadors na yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi, da yaƙi da rashin aikin yi da rashin sana'a, da yaƙi da ɗabi'u marasa kyau, da kira zuwa ga zaman lafiya, da kuma gyara tunani da zama da jama'a lafiya. Tun daga nan ya kamata ku yi drafting, ku samu chairman da sakatare da waye da waye da waye, a fara tsara yadda za ku taimaka al'umma wajen ci gaba da wayar da kan mutane akan waɗannan abubuwa. Ina muku fatan alheri, Allah sa a fita lafiya, Allah kuma ya sa a gama lafiya, kuma Allah ya sa abin da aka yi ya tasiri.
Akwai malam ya zo, kuna da dama ku ɗan yi tambayoyi. Kuma malam, yawancin su nan dukkansu 'yan makaranta ne, wasu ma sun yi graduate. Kuma yawanci duk iyaye ne suka kawo su nan don su zo saboda taimaka ma rayuwarsu.
To ina ba ku shawara tun da na ji haka. Da Allah kowa ya rubuta rayuwarsa ko da shafi 5 ne. Ya faɗi yadda ta taso da yadda ta zo da inda mistake ɗin ya fara. Daga ina ne? Daga aboki ne, ko daga damuwa ce, ko jin daɗi ne, ko shagwaɓa ce, ko wahala ce? Dan komai yana iya sa mutum ya samu kansa a cikin wani. Wani daɗi ne ya masa yawa, wani kuma abota ce, wani wata yake so aka kada shi kawai sai ga wani ya shiga damuwa ne ko baya gane wasu kwasa-kwasai, wani kuma daga gida ne ya samu matsala daga gidansu, wani kuma daga makarantar ne, wani daga abokai ne, wani daga wata rayuwa yake so ya ɗauka rayuwa ba ta yi ba. To wannan abin ya zama duk waɗanda suka zo suka zama sun yi lokaci guda su haɗu su rubuta wani littafi. Tunda malamai ne ku, ƙwaƙwalwarku tana aiki, tunaninku yana aiki. Ɗan kuskure aka samu, wani technical mistake ne wanda ake son a gyara shi a nan. So ku fitar da wannan shawarwarin, ku rubuta littafi, kowa ya faɗi rayuwarsa. Wannan littafin zai taimakawa waɗanda za su zo a baya su gane menene yake jawo matsala a cikin jama'a.
Don a je a yi maganin matsalar tun daga can kafin a kawo nan. Domin ka je can gaba ka ce ruwa yana ɗigo min, bari in nemi kwano in tare, to har abada ruwa ba zai daina ɗigowa ba. Amma in ka tafi can sama inda ya huje ɗin, ka je ka toshe, to shikenan ka ma daina tare ruwan a ƙasa. Kar ka ce bari in nemi botikai guda 10 ruwa yana zubo min in dinga kwashewa. Kwashe ruwan har abada ba zai daina ba. Sai ka je inda abin ya faru, inda matsalar take, root ɗin matsalar za a je a toshe. To ta hanyar ku kuma za a gano inda matsalar nan take. Domin kowa nan da za ku zauna ku yi hira, kowa ya ba da labarinsa, za a ga bambance-bambancen kowa da dalilinsa ya sha bamban da na wani. Wataƙila a samu uku ko biyu dalilinsu ya zo iri ɗaya. To kun ga wannan mu kuma masu wa'azi da masu faɗakarwa da masu karantarwa zai taimaka mana. Idan muka zo mu ce to ai ma abin da ke kawo matsalar kaza ne, da za a gyara kaza, wataƙila ma ba za a ƙara samun wani ya zo nan da nufin a rehabilitation ɗinsa ba. Kun gane abin da nake nufi? So yanzu na baku assignment ne ku rubuta littafi. Kowa ya faɗi rayuwarsa, ya faɗi abubuwan da ya gamu da shi, da yadda aka yi samu kansa a nan, da abubuwan da suka jawo masa, ko na kuskure, ko na tsautsayi, ko na ganganci, ko na jahilci, ko na rashin sani, ko na gata, ko na wahala, ko na wani dalili. Idan kuka gama wannan littafin ya zama wani kamar project ne kuka yi. Ka gani? Wani project kuka yi gaba ɗayanku. To sai ya zama wannan zai taimaka hukumar ma zai taimaka mana. In muka zo za mu duba, za a ce mana ai ga ɗaliban da aka yaye wancan lokacin, ga abubuwan da suka faɗa da dalilai. Da waɗannan dalilan ku masu wa'azi za ku iya saka shi a cikin wa'azi. Ga dalilin da yake sa masu gata su faɗa kaza, marasa gata ga nesa ake. Domin wannan abin ya shafi kowa. Akwai 'yan limamai, akwai 'ya'yan limamai suna faɗa. Wani ma limamin ya taɓa faɗa. Kaga wani ya zo ya ce masa ai akwai maganin karatu da maganin kuzari, in za ka yi karatu ba matsala insha Allah. Ka gani, aka ba shi ya sha wani abu, ya zo liman ya rikice akan mambari. Ka gani? To ai sai kaga matan aure sun faɗa, 'yan mata sun faɗa, samari sun faɗa, 'yan siyasa sun faɗa, kowa ya gamu da wannan jaraba, gidan kowa ta shiga. To kun ga ashe da ku za mu yi amfani wajen magance wannan matsalar ta daina faruwa. Sai kun ba da haɗin kai, sai kun ba da, kar ku ɗauka zuwan ku nan ku ɗauka a takure kuke, wallahi gata ne. Wanda ba su da gata suna nan sun haukace suna cin kashi akan titi. Ba wanda zai ba su shawara, ba wanda zai ba su gata, ba wanda zai kawo su. Wasu ma ba su da halin da iyayensu za su iya kawo su nan ɗin. To kun ga ashe dama kuka samu. So kada ku ji haushin iyayenku, kada ku ji haushin waɗannan masu koya muku, kada ku ji haushin al'umma. A'a, ku yi ƙoƙari ku ga cewa daga kanku wannan matsalar ta ƙare. Ko ba haka ba ne? Wanda iya yarda da wannan shawara ya ɗaga hannun gani. Kenan wannan shawara ta zama muttafaqun alaiha. Saboda haka malama sai a sama musu wannan project ɗin mu fara gani. Ki ba kowa bairo da takarda shafi 3 ya rubuta miki rayuwarsa da abubuwan da suka faru na mistake har ya zo nan. Ya aka yi in shaye-shaye yake aka ya fara? Aboki ne? Ko budurwa ce? Ko gata ne ya ga kuɗi sun masa yawa ya ɗan fara ɗiba daga ciki? Ko daga kyauta aka fara bashi? Ko wani group ya shiga? Ko menene ya jawo? Ko ɓacin rai ne daga gida ko daga makaranta ko daga abokai? Duka waɗannan in aka tattara zai mana amfani. Ko bai ba? To Allah ya muku albarka. Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Tambaya ɗaya, malam.
To.
Wani bawan Allah yake cewa ya ji malamai suna cewa idan mutum yana sallah Allah yana yaye masa alfasha da kuma abubuwa da dama, amma shi sau tari yana yi amma baya ganin ci gaba haka.
Bai yi sallah yadda ya kamata ba ne. Irin sallar da Allah yake so ya aida mun yi ta. Kana sallah kana tunanin wani, wani ma yana sallah ma yana sata a cikin sallar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aswa usariqa allazi yasriqu min salati. Annabi ya ce mafi mugun barawo mai sata sallarsa. Kace ya rasu kaifa yasriqu insanu min salati? Ta kaka mutum zai saci sallah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yatimu ruku'aha wala sujudaha. Baya ruku'u mai kyau, baya sujada mai kyau. Qad aflahal mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'un. Irin sallar da Allah yake so mu yi, mai tunani, mai lissafi, wacce ka cire komai sai Allah kake hango a ciki. In ka tsaya sallah kawai ka yi tunanin ga ka can ka mutu, ga ka can ana maka wanka, ga ka can an sa ka a likkafani, ga ka can an naɗe, ga ka can an sa a makara, ga ka can an ɗauka an tafi gurin sallah, ga ka can an ɗauka an yi makabarta, ga ka can an sa ka a bakin kabari, Ga ka can an saka a kabarin, ga masoyanka suna a ƙara zurfi a can, a ƙara kaza a can, an saka, an sa tukwane ko azara an rufe, ana zuba ƙasa. Matarka ta tafi, ‘ya'yanka sun tafi, abokanka sun tafi, masoyanka sun tafi, muƙaminka ya faɗi, darajarka ta faɗi. Ga mala'iku can sun zo sun tsaya a kanka suna tambaya kamar rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Irin wannan sallah ke yin ta? To irin ta ce take hana mutum alfasha da munkari. Amma sallan kai ta anyhow, kafin ka shiga sallar dama baka jin daɗin yin sallar. Kuma ka shiga sallar, Allah Allah kake a ce assalamu alaikum. To wannan sallar ai kaga amfanin ta kaɗan ne. Sallar da zaka kafin ta zo kana marmarin zuwanta, sallar da kake kai marmarin lokacin sallar ya zo, kuma kana sallar kana marmarinta, kuma kana jin daɗinta, kuma kana tuna Allah a cikinta. In ka ce Allahu akbar, kana nufin Allah mai girma, to duk wani abu mai girma in ba na Allah ba ya zube daga kanka. In ka ce subhanallahi, ka ba Allah tsarki, kana nufin Allah ta'ala shine mai kowa mai komai, mai sarrafa kowa da komai, arziki da wadata. In kai sallah mai kyau, ka daina jin haushin kowa dan ya samu. In ka ji sallah, ka za ka dinga tausayawa wanda bai samu ba. In kai sallah, za ta nuna maka girman mai girma, za ta nuna maka raunin mai rauni don ka tausaya masa. Da irin wannan sallar da take koyar da waɗannan darussan, ai ba irin ta muke yi ba, irin ta Allah yake nufi, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Saboda haka kaga ashe sai mun yi sallah a cikin sallah. Sallar mu tana buƙata a yi mata sallah, ma'ana a gyara ta ta zama tsayayyar sallah, dadatacciyar sallah. To in ka ci gaba da yi da istighfari da hali mai kyau, insha Allah zaka dinga ganin canji. Allah ya sa mu garci. Assalamu alaikum. Shikenan ko? Okay, to shikenan. To Allah ya sa mu dace. Amin. Amin.
Ina son ce Allah muna godiya sosai.
To mun gode hajiya.
Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin. Zai taimaka mana mu gane dalilin da yasa suke shiga.
Haka ne.
Kin ga wani zaki ga talauci ne, wani kuma gata ne, dan mai gata ne, ubansa yana da kuɗi. Da akwai wanda ya gaya mu ya ce wallahi ɗansa in ya zari daloli, miliyoyin daloli yake zarar masa, ya je a samu abokai ai shaye-shaye, ai a ɗau motoci, ai ta guje-guje, ya ishe shi. Kira na ce to ai ku kuke nuna musu gata da ya ce to ai na talakan shi wani talauci ya masa yawa, shi ma lalace yake. Shi ne nake faɗa mata ba 'yan talaka gani da Allah ya shirya mana, Allah ya shirya. Amin, amin, amin. Da addina eh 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 ga irin makaman nan, subhanallah, ga su nan. Eh, yanzu wannan ma na eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga su nan, ga su nan, ga wuƙaƙe, ga sanduna, ga adduna. Wannan abin shi ma na saran mutanen ne. Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi. Eh, ga takobi, ga gariyo, ga adda, ga barandami, ga matsefata, ga buda. Eh eh, yawan ƙwaya aka sako a ciki. Kai baka san gariyo ba? Gariyo ga wannan ne gariyo ai. Mai kwana nan shine gariyo.
Wannan ko? Wai kai farauta ne? Kaji malam ya ce shine gariyo. Malam ya ce wannan shine gariyo.
Wannan ne gariyo ai.
Ana ga musu malam, wannan ba barandami ba ne.
Ai shine.
Gariyo mai free ɗin keken can da aka ɗauko.
Okay, shine gariyo. Ina ga kamar da barandami da gariyo abu ɗaya ne.
Shi wancan mai kaca daga baya ya zo yanzu, daga baya ya zo suke yin sa. Amma wannan shine barandami, yawa shine gariyo. Wannan shi wannan daga baya ne suke yin sa, wannan su daban. Basirar su ce ta sa suke yin sa wannan.
Kawai da ka sakiran nan ka ɗauke mu ka sakiran nan. Kai sauri dan Allah.
Wannan shine fate-fate.
Dan samu mu da shi.
To bismillah, eh. Alhamdulillah.
Nawa na kawo jiya?
Ka ina da.
Shine gariyan gatari.
Eh.
Aminu, na jiya nawa da police kawo?
Wannan gatari ne.
Gaskiya wannan gatari ne.
Wannan aka jiya nan?
Inna lillahi. Daga baya ne a Indiyan nan suke, a fina-finan Indiya suke gani irin wannan. Ka inna lillahi.
Kaga sunan mai ita nan ma a jiki.
Ya wannan da zai Magashi nan.
Ga sunan mai ita nan. Shi ma ga sunan.
Ka ganin komai za a iya da ita.
Inna lillahi.
Eh eh eh.
Makala mutum masu kwacen waya.
Eh.
Amma wanda sai a ɗauka shi da kuke yi.
Eh.
Amma kai za ka waya in ba ka ba.
Inna lillahi. Ni da na a cikin abun matsefacin kai ma na ga wuka a ciki.
Haka. Duk ga su.
Abun kum kum.
Amma masu kerawar ma su ne mugayen wallahi. Kai za ka kera wannan ka ce dama ba kisa ka so ai ba.
To eh eh, sosai sosai. Shi ma shi zai nuna duniya ga irin aikin da ake yi ko?
Me da me ana?
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shine ɗaya daga cikin hanyar da suke suna ɓoye kayan ƙwaya a ciki. Wannan wani spare part ne na mota. Insha Allah suka sa a nan. Sannan ga wannan gas cylinder.
Gas cylinder.
Eh, idan mutum zai gani zai a sannan zaton gas ne. Amma an ɓoye tramol a ciki.
A cikin nan. Gashi nan. Kaga inda aka huda shi.
Kaga hanya. Insha Allah.
Aka sa inji ya yanka.
Ƙwarai kuwa.
Aka zuba a ciki, aka toshe.
Aka mai da murfin.
Aka mai In ka gani zaka ce girki za a.
Aka rufe. Insha Allah.
Ashe mu za a girki.
Insha Allah.
Hai.
Sannan duk wannan mahiya duk taba wiwi ce. Wanda shine kuma drug of abuse a nan arewacin Najeriya.
Nan akwai wiwi.
Insha wiwi. Ita ce mai yawan mahi yawan.
Ita ce mafi yawa dama.
Ya, amma akwai su tramadol. Ya, kamar wannan duk tramadol ne. Exactly. Da su wannan su kuma codeine ne. Wannan maganin tari ne. Mai sa bacci.
Eh, shi ma wanda ake mai da shi ƙwaya. Shi ma gashi an sako shi a cikin abin.
Eh, shine wannan cikin galan A cikin galan za ka yi zaton mai ne ko wani abu.
Eh.
Insha Allah.
Kai, Allah shirya.
To albarka ne.
Allah ya saka muku da alheri.
Albarka ne.
To mu je waje sai mu ɗan yi bayani minti ɗaya. Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda ake gani, yau dai wannan Juma'a 26 ga watan 9 2025, mun samu damar zuwa wannan hukuma ta NDLEA da ɓangarorinta guda huɗu. Mun zo an gabatar da sallar Juma'a a masallacin Juma'a da ake da shi a cikin wannan hukuma. Sannan na biyu, mun je mun ga matasanmu da Allah ya jarabce su da shaye-shaye, ko siyarwa ko sha ko sarrafawa ko yaɗawa ko kaza, wanda ake ta ƙoƙarin gyara halayensu. Mun je mun gansu, an musu nasiha. Da mun je ɓangare na biyu na waɗanda aka fara gyara halayensu da ɗabi'unsu, ana koya musu sana'o'i, ana koya musu abubuwan da za su gyaru su koma su shiga cikin al'umma, su ma su zama jakadu waɗanda su gaba da wayar da kan matasa akan illar sha da sarrafa da siyar da ƙwaya da makamantansu. Sannan mun zo kuma su to mun ga irin kayayyaki na maye waɗanda wasu marasa imani suke ta shigowa da shi cikin al'ummarmu, matasanmu suna sha, maza da mata da yara, waɗanda wannan hatsari ne idan ƙwaƙwalwar al'umma ta lalace, tarbiyya ta lalace, da makami da ƙwaya abokan juna ne. Mafi yawan za a yi ta'addanci sai an gusar da hankali ake yi. Saboda haka wannan hukuma ta NDLEA reshen jihar Kano, muna muku godiya tun daga kan shi kwamanda da mataimakansa da sauran ɓangarori da muka gani, duk muna muku godiya ko na muku addu'a. Allah ta'ala ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ƙara muku jajircewa. Aikinku yana da hatsari wajen operation, akwai wahala. Za a shiga a tare da wani amake yake da wuƙa da sanda da matsefata da gariyo a hannunsa, haka za ku bi shi haka akan hanya. Mun ga irin wahalar da ake sha, saboda kullum mai laifi dabara yake sakewa. Yanzu gashi mun ga silanda ce gashi ta abin nan, amma an huda ƙasanta an zubo ƙwaya a ciki. Wani gashi abu ne na safaya fat amma an saka ƙwaya. Kamar yadda na faɗa, an gani a doya, an gani a cikin attaruhu da tattasai, an cire tsakiyar tattasai an zuzzuba ƙwaya a ciki an tattoshe cikin kayayyaki, abubuwa iri-iri, yadda kullum suke yin dabara na su halaka mutane ta hanyar sha. Ku kuma Allah ba ku hikima ta yadda za ku gano abin. Wani abin ma ni mamaki nake yi, ga to wai ya kuke gano a cikin wannan abin akwai kaza, ko kuna da ɗan wani ɗan siddabaru ne kuma ko kuna yin wani ɗan siddabaru ne? To da abin mamaki yanzu kamar horo ne, ƙwarewa ce. Eh, wankurla. To Allah saka muku da alheri. Mun je ɓangaren hajiya kuma mun ga ita ma ƙoƙarin da take yi a nan, masu kula da yara da ake kula da halayensu da ɗabi'unsu, ɓangaren rehabilitation. Kuma muna kira ga duk waɗanda Allah ya jarabci ɗansa da irin wannan ya zo ya nemi shawara a nan. Akwai ɓangaren ba da shawara, akwai ɓangaren kula da yara, akwai ɓangaren da kuma ake lura da yaro kafin ya fara ya yi nisa da kuma bayan ya yi nisa. Haka muna godiya da wannan hukuma. Muna kira ga al'umma su taimaka na hukuma, su ci gaba da ƙarfafa mata gwiwa. Duk wani project da take wanda gwamnatin tarayya take yi da wanda al'umma za su shigo su yi, shi ma duk zai taimaka ya ƙara ƙarfin wannan hukuma. Inda jaraba nan ba inda bata shiga ba, ta shiga gidan malamai, ta shiga gidan 'yan siyasa, ta shiga gidan sarakuna, kowa ba da wuya kaga Allah bai jarabce shi da wani ɗa ko jika ko ɗan uwa ko na nesa ko na kusa ko ɗan makoci wanda ya faɗa cikin wannan yanayi ba. Ashe yaƙin nan gaba ɗaya za mu haɗa kai mu ga cewa an yi nasara a kansa. Da haka muna godiya, Allah ya tabbatar da alheri. Darakta ɓangaren ayyukan yau da kullum da operation da kuma legal da sauran ita darakta mai kula da rehabilitation da sauran ma'aikatan ku gaba ɗaya, duk muna muku addu'a Allah ya tabbatar da alheri. Kuma ga kwamanda mun zo mu masa addu'a kuma muna masa fatan alheri. Allah ba mu lafiya, ba mu zaman lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Amin.